Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 13. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Karɓar takardun ta yi, ta tashi tsaye ta kalle shi eye to eye. Ya Kamal, mene dalilin ka na kawo mini wannan papers ɗin? Sannan ma wai na me? Ni fa ban gane ba. Hannu ya ɗaga har zai mare ta, sai kuma ya fasa. Biro ya ɗauko a aljihun shi ya ce, "Oya, sign it. Kar ki ɓata min lokaci. I have a lot of something to do right now." Murmushin ƙarfin hali sai ta ce, "Ya Kamal, ni Muniba, wallahi ba zan taɓa cike wannan papers ɗin ba. Sai dai ka kashe ni sai ka yi signing ɗin da hannuna. Ina a matsayin gawa." Ke? Ba ki da hankali? Ba ki da hankali? Ba ki da kunya ko? Zan nuna miki na fi ki ɗanyen kai. Belt ɗin jikin shi ya fara ƙoƙarin zarewa. Muniba tana kula da me yake shirin yi, da gudu ta fice daga bedroom ɗin kafin ya ankara ta rufe ƙofan, ta saka key ta baya ta rufe shi. Kujera ta samu ta zauna tana sauke numfashi kamar wadda ta sha gudu ta gaji. Ke mahaukaciya, open the door. Wallahi idan na fito sai na ɓaɓɓalla ki. Ba za ki buɗe ba ko? Wallahi ki guji haɗuwa ta da ke. Ke wai ba kya ji na ne ina miki magana kika yi shiru? Aljihun shi ya duba don ya ɗauko wayan shi. Amma me ya manta wayan akan center table na bedroom. "Oh my God," ya faɗa tare da jan tsaki. Komawa ya kan bed ɗinta ya kwanta tare da ayyana abubuwa da yawa da zai mata na wulaƙanci. Muniba ko jin yayi shiru ya sa ta tashi ta shiga ɗayan bedroom ɗin ta yi kwanciyarta. Amma zuciyarta a cike take da fargaban haɗuwanta da Kamal. Bacci ne ya kwashe ta ba tare da ta shirya ba, sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba ta farka tare da salati a bakinta. Miƙewa ta je ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta je ta haɗa musu breakfast. Ta gyara gidan tas, yanke shawaran barin gidan ta yi, don ba ta so su haɗu da Kamal. Amma ina zani? Ta tambayi kanta. Wata zuciyar ta ce school mana, tunda dama ran Monday za ki resuming, don ta san idan ta je gida mami za ta yi mata faɗa. Bedroom ɗin da ta kwana ta koma ta ɗauko wata abaya ta saka, ta yi kyau sosai. Tunawa ta yi key ɗin motanta yana wancan bedroom ɗin da Kamal yake. Hakan ya sa kawai ta ɗauko ATM ɗinta a wanda yana cikin wata jakanta da take ɗakin. Ta samu paper ta rubuta masa short text. "Ya Kamal, na tafi school, muna da test. I'm very very sorry, na so na sanar da kai da wuri but baka dawo da wuri ba." Ajiyewa ta yi akan dining ɗinsa, ta san idan ya zo breakfast zai gani. Zuwa ta yi saɗaf-saɗaf ta buɗe shi ta lallaɓa ta fice daga falon, gabanta yana faɗuwa. Ta daɗe bata samu abin hawa ba saboda GRA suke. Sai can ta samu ta faɗa ma mai napep ɗin za ta tsaya ATM. Ya ce ba damuwa. Tana zuwa school department ɗinsu ta nufa, classmates ɗinta ta gani aiko duk suka taso suna cewa amarya, amarya. Wasu daga ciki suka ba ta haƙurin rashin zuwan su bikinta, ta ce ba komai. Najma kamar ta mayar da Muniba ciki da murna. Suka samu waje suka zauna ta ce, "Bestie, wai ya na ganki yau bayan kin ce sai Monday?" Murmushi ta yi mata ta ce, "Wallahi Najma, zaman gidan ne shiru ba daɗi. That's why ma kika ganni na zo. But ya school ɗin, ya lectures? I hope everything is normal." Dan ɗaga kafaɗa Najma sai ta ce, "Ba wata damuwa bestie na. Duk wani abu da ya kamata a miki na yi miki, kar ki damu." Murmushi ta mata ta ce, "Na gode friend. That's why I love you." Ni ma haka, Najma ta faɗa mata. Shigowar Dr. Abubakar ne ya sa class ɗin ya yi tsit, su Najma ma suka yi shiru. Ƙarfe 4 suka gama lecture, suka wuce masallaci suka yi sallah. Muniba ta ce mu zauna mu hira da shi. Najma ta ce, "Wani irin hira kuma? Ke da ya kamata ki koma gida. Yi wa oganki shirye-shiryen dawowa. Ni dai kawai ki zauna." Ok, ta ce, ta zauna suka fara ɗan taɓa hirar duniya. Can Najma ta duba wayanta ta kalli Muniba ta ce, "Bestie, ki tashi mu wuce, kin ga 5:30 fa." Ɗan langaɓar da kai Muniba ta ce, "Please, mu bari sai 6." "A'a Muniba, ni dai ki tashi kawai mu tafi. Mu je na sauke ki a gida, na ga ba da mota kika zo ba."
Ba dan ranta ya so ba ta tashi suka shiga motar Najma suka fita daga school ɗin. Najma ta ɗan kalli Muniba ta ce, "Ni fa gani nake kamar akwai damuwa a tare da ke, kamar akwai wani abu da kike ɓoye min a game da Kamal." Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Ba komai, kawai dan ba zai dawo da wuri ba ne yasa ban son zaman gidan ni kaɗai, amma babu wani abu." Najma ɗan gyaɗa kai tai ta ce, "Allah ya sa ƙawata, na san ki fa da zurfin ciki, amma Allah ya ba ku zaman lafiya." Murmushi kawai ta mata, daidai lokacin suka ƙaraso ƙofar gidan. Najma tana yin parking, ta kalle ta ta ce, "Thanks, my best." Najma ta murmushi ta ce, "Don't mind, my Muniba, but please ki yi ƙoƙari ki cire damuwan da yake ranki. Duk da kin ƙi faɗa min komai, but I'm very sure akwai wani abu a ranki. Sai gobe ko? Ai za ki shiga school." Gyaɗa mata kai Muniba ta fita ta rufe motan. Najma ta bar street ɗin. Gabanta ta ji yana ƙara faɗuwa, a haka ta yi knocking gate ɗin. Gateman ya zo ya tambayi waye, "Ni ce," ta faɗa a kasalance. Buɗe mata yayi ya ce, "Afuwan Hajiya, ban san ke ce ba. Kar ka damu kawai," ta ce ta wuce, sai kuma ta dawo ta ce, "Ya Kamal ya fita ne?" "Eh, ya fita tun ɗazu ma." "Okay," ta ce tare da wucewa ciki. Tana shiga jakanta ta ajiye ta wuce kicin. Fridge ta buɗe ta ɗauko ruwa mai sanyi ta sha, sannan ta ɗan kwanta a kan three-seater. Sai da ta ji ana kiran sallar Maghrib, ta tashi ta shiga bedroom ɗinta. Toilet ta faɗa ta yi alola ta zo ta tada sallar magriba. Tana idarwa yau bata zauna jiran isha ba saboda tana da aiki a gabanta. Tashi ta cire kayan jikinta, ta saka wata 'yar yalolan gown, ta yi sauri ta gyara bedroom ɗinta sannan ta wuce part ɗin Kamal. Nan ma ta gyara masa, ta dawo ta shiga kicin. Irish ta ɗauko ta fere, ta ɗauko sulallallen naman rago a fridge. Ta ɗan yayyanka ƙanana-ƙanana ta yi grating kayan miya. Nan da nan ta haɗa musu simple dish. Ɗaukan nashi tai ta kai mishi part ɗin shi, ta ɗauki nata ta ɗauko zoɓo a fridge ta zauna ta ci, ta sha ruwa, ta kai plate ɗin kicin, sannan ta zo ta saka turaren wuta a gidan. Ta faɗa toilet ta yi wanka tare da alola, tana fitowa ta yi sallar isha'i, shafa'i da wuturi. Sai addu'o'inta sannan ta ɗauko wayanta wanda ta manta da ita ma a jakanta. Tana dubawa ta ga missed calls ɗin Mami har three missed call. Duba time ta yi ta ga 10:30. Dialing number Mami ta yi, tana ɗagawa ta ce, "Auta, ina kika shiga ne shiru yau ban ji ki ba?" "Wallahi Mami, na je school ne saboda test da zamu yi." "Da wuri haka Muniba? Ai da kin bari ko 2 weeks ne ko?" "Eh Mami, ni ma na so hakan. But school ɗin ne ta ɗauki zafi shi yasa. Amma kar ki damu, insha Allah komai zai tafi daidai." "To shikenan Muniba. Mami, wai Dad baya nan ne? Tun da na zo ina ta kiran wayan shi baya ɗagawa, kuma shi bai kira ni ba. Haka ma yayin Mubi." Dam, gaban Mami ya faɗi, amma sai ta matse ta ce, "Aiki ne ya masa yawa. Amma kar ki damu kin ji? Na san in ya zama last busy zai kira ki kin ji?" "To Mami, bari na bar ki ki kwanta. Good night." "Okay, good night my daughter. Bye." Plugging wayan ta a caji tare da addu'a ta kwanta, dama a gajiye take. A take bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Wai ya Kamal ne? Kamar yana bacci Muniba ta buɗe shi. Yana farkawa kallon kanshi yayi, nan da nan ya tuno abin da ya faru. Zumbur ya tashi ya fito daga bedroom ɗin. Duba ta ya fara yi a ko'ina na gidan, bai ganta ba. Komawa ya bedroom ɗinta ya duba toilet, nan ma bata nan. Papers ɗin ya hango akan bedside drawer. Kwashe su yayi ya fito ya nufi part ɗin shi. Ran shi a ɓace. Toilet ya faɗa yayi wanka, yana fitowa ya sa kaya. Sai a lokacin ya sallan asuba sannan ya ɗauko key ɗin motar shi tare da papers ɗin ya fito. Har zai fita daga falon sai ya hango kan dining da kayan break. Zuwa ya zauna ya ci ya ƙoshi, don ba ƙarya fa Muniba ta iya girki. A ran shi ya ce, "Shegiyar yarinya, sai iya girki kamar aljana. Zan haɗu da ita ne ya yi ƙofa." A nan ina so in ɗan ja hankalinmu mata, please, dan Allah, duk abin da mijinki yake miki na ɓacin rai ko wani misunderstanding da kuke samu, kar ki yi wasa da yi masa duk abin da kike masa a baya na kyautatawa. Musamman ma wasu matan idan mijinsu ya ɓata musu rai, sai su yi masa girki. Wannan ba shine solution ba. A lokacin da ya ɓata miki rai, ki daure ki kori shaiɗan daga zuciyarki. Na san tabbas damuwa da ɓacin rai akwai ciwo, amma ki yi haƙuri, ki addu'a, ki ta addu'o'i ko ki ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ta sa zuciyarki ta yi miki sauƙi, ta yi miki sanyi. Ki shiga kicin ki masa girki lafiyayye, hakan zai sa ko ya ci na waje ba zai ji daɗin shi kamar naki ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya gyara mana duka gidajen auren mu gabaki ɗaya, al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya. Ci gaban labari. Yana gama ci zai tashi kenan ya ga ya taka wata 'yar fefa. Tsuguna yayi ya ɗauka ya karanta. Ƙwafa yayi ya ce, "Za ki dawo ki same ni ne." Ya fita. Direct hospital ɗin shi ya nufa, ya shiga office ɗin shi. Wayan shi ya ɗauko ya dialing number sahibar tasa. Tun yana waya da ita, wani kiran yake shigowa da sabuwar namba. Yana gamawa kiran numban ya ɗaga, ana ta kiran shi. Shiru ya bai ce komai ba. Ɗauka sai tare da maƙe murya, "Hello, ya Kamal, it's me Mubina, ina fatan kana lafiya." Lafiya ya ce mata a taƙaice. "Please ya Kamal, ka daina min shariyan nan please." Ƙit ya kashe wayan shi. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai.